Matashi Baffa Hotoro ya ce ya shirya tsab domin amsa gayyatar da gwamnati za ta yi masa kan kalamansa da ya furta akan mutanen da suka mutu a jihar Kaduna. Ko da cewar a wannan sabon faifan bidiyo ya bayyana ta'aziyyarsa da yin addu'a ga mutanen da suka rasa rayukansu, wanda wasu ke ganin cewar kamar ya yi amai ya lashe idan aka kwatanta da kalamansa na farko da ya furta akan mutanen.
Mutanen nan da bama-bamai suka faɗa kansu a jihar Kaduna. Nan muka fito muka ce Allah ya ji kan duk wani musulmi da wannan abu ya ritsa da shi. Allah ya gafarta wa ƴan uwanmu musulmi da wannan abu ya ritsa da su. Amma maulidi bid'a ne. Idan kuka fasa kai mu ƙara wajen gwamnati, Allah ya tsine albarka. Duk wanda ya fasa ƙara, aka fasa zama, aka fasa ƙarar mu wajen gwamnati, Allah ta'ala ya tsine muku albarka.
Ta cikin wani faifan bidiyo da aka hanga yana kewaya a kafafen sada zumunta, Baffa Hotoro a jiya Talata 12 ga watan 12 na shekarar 2023, an hange shi yana bayyana cewar ya shirya tsab domin tattaunawa tsakaninsa da malamai da gwamnatin jihar Kano ta shirya musu zama na musamman kamar yadda aka saba yi a jihar ta Kano. Yana mai bayyana kalamansa kan cewar har yanzu bai amince da maulidi ba, bai kuma yarda maulidi abu ne da yake kan tafarkin addini ba. Wanda a daidai lokacin da mutane ke gudanar da maulidin ne aka jefa musu bam a jihar Kaduna a makon da ya gabata.
Ƙara akan wannan cewa Tijjaniya da Ƙadiriya da sauran waɗannan ɗariƙu naku na shirka na kafirci ba su da alaƙa da addinin Musulunci. Aƙidun ɗariƙar Tijjaniya aƙidu ne marasa alaƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Aƙidun ɗariƙar Ƙadiriya ba su da alaƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bari mu taro faɗan gaba ɗaya kawai. Bari a taro faɗan gaba ɗaya kawai, a zo a zauna a tattauna. Wannan yayi kaɗan. Eh, gaskiya ni yayi mun kaɗan, yayi mun kaɗan. Da haka ina maimaita bayan waccan magana da na faɗa wacce a kanta aka kai ƙara wajen gwamnati ɗin, ina ƙarawa cewa addinin Tijjaniya bai da alaƙa da addinin Musulunci. Ina ƙara wannan akan wancan. Da haka abin da kawai za a yi shine ku kai ƙara wajen gwamnati. Kuma ina fata insha Allah ta'ala gwamnati za ta kira ni kuma za ta kira ku. Za kuma ta kira malamai, kuma za ta yi umarni a zauna yanda aka saba a jihar Kano. Yanda aka saba a jihar Kano, ai haka aka saba a jihar Kano ai. Ai wannan abu yayi. Ai yayi, na samu labari kuma na yi farin ciki, ina murna sosai. Dan haka ku ƙara, na ce kuma ɗariƙar Tijjaniya ba ta da alaƙa da addinin Musulunci. Idan kuka fasa kai mu ƙara wajen gwamnati, Allah ya tsine. Duk wanda ya fasa ƙara, aka fasa zama, aka fasa ƙarar mu wajen gwamnati, Allah ta'ala ya tsine mu. Kada ku fasa kai mu ƙara, ku kai mu ƙara wajen gwamnati a zo a zauna. Ina ba da muna fahimta, ku kawo hujja da dalili. An gaya muku gwamnati an kafa ta ne don ta kare Tijjaniya ko ta kare Kadiriya, ko an kafa gwamnati don ta kare muku Salatul Fatihi lima ugulika, ko an kafa gwamnati don ta yada maulidi? Ba ku da hankali ne? Ba ku da hankali? In aka ce maulidi bid'a ne, sai a kai wa gwamnati? To dama gwamnati maulidi take karewa? Dama an kafa gwamnati ne ta kare muku maulidi? Idan kuka ba su, Allah ya tsine.
Dan za ku iya tunawa, a jiya mun kawo muku labarin Majalisar Dokokin Jihar Kano wanda ta yi kira ga hukumomi masu ruwa da tsaki da su ɗau matakin gaggawa akan Baffa Hotoro biyo bayan munanan kalamai da ya furta akan waɗanda suka rasa rayukansu a ƙaramar hukumar Igabi na jihar Kaduna wanda aka jefa wa bom a makon da ya gabata. Wanda bayan wannan kira da majalisar ta yi ne, Baffa Hotoro ya fito ya sake wannan sabon faifan bidiyo tare da yin wannan bayanai kamar yadda kuka ji. Sai dai ko me kuka fahimta da kalaman nasa? Wanda in za ku iya tunawa, ko a baya ma Baffa Hotoro ya yi makamancin irin wannan kalamai kan ɗaya daga cikin manyan malamai a Najeriya, wato Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, inda bayan shigarsa hannun jami'an tsaro kuma ya fito ya bada haƙuri.
Barakatuh. A yan uwa musulmi, ni ne Adam Zubairu Adam, wanda aka fi sani da Baffa Hotoro. A hukumar jami'an tsaro ta farin kaya DSS na nan jihar Kano sun faɗakar da ni game da haɗarin wato wani zagi da na yi ga Sheikh Dahiru Usman Bauchi a cikin wani karatu na. Don haka ina ba da haƙuri ga shi Sheikh Dahiru Usman Bauchi da kuma iyalansa, sannan kuma ina tabbatarwa jami'an tsaro cewa zan ba da haɗin kai wajen tabbatar da tsaro da kuma kwanciyar hankali da duk abin da zan iya ta ɓangare na. Sannan kuma ina alkawarin cewa wannan ba zai sake faruwa ba insha Allahu azza wa jal.
Sunana Fahad Kabir Mai Tata.